Idan ana magana akan daruka dararen duniya, to babu kamar dararen da muke fuskanta gobe a duniya gaba ɗai. In kuma muna magana akan ranaku, to babu kamar goman farko na watan Zulhijja, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya haɗa tsakaninsu. A Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah shi kuma ya ce ana buƙatar masu azumi a goman ƙarshe su yi ƙoƙari su yi ijtihadi har guda biyu. Na farko, ijtihadi da rana da yin azumi. Na biyu, ijtihadi da daddare da yin tahajjud, qiyamul layl. Ya tabbata a cikin hadithin Aisha, uwar muminai, mai gaskiya diyar mai gaskiya, wadda Allah ya barantar da ita daga sama, ya sauka da ayoyin Qur'ani ana ta karanta su har kiyama ta tsaya. Ta ce Allah ya ƙara mata yadda, idan goman ƙarshe suka kama na Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ijtihadi, yakan yi ƙoƙari, yakan ɗaure gyautansa. Tana nufin yakan nisanci iyali, yakan nisanci kwanciya da iyali, yakan kuma tayar da iyalinsa, yana kuma ijtihadi ta wasu yin itikafi. Bai taɓa barin yin ijtihadi, yin itikafi a shekarun da ya yi 9 yana azumin watan Ramadan. Duk shekara sai ya yi itikafi. So ɗai ya fasa itikafi, amma cikin watan sallah, watan Shawwal, sai da ya ranka shi. Yana yawaita karatun Alkur'ani, yana yawaita ciyarwa, yana sakin hannu, yana taimaka ma mabukata, har ya fi giragizai alkhairi. Yana yawan karatun Alkur'ani lokacin da mala'ika Jibrilu yake saukowa daga sama suna dirasar Alkur'ani. Ayyuka gaba ɗai na alkhairi manzo Allah ne yana yawaita su, ya kuma falkar da iyalan shi, ya tada su don su raya daruka. Da haka musulmi, tarawih da muka saba yi, kamata ya mu bari sai cikin dare mu tashi mu yi abin da ake kira tahajjud. Duk abu guda ne, illa dai sallah ƙarshen dare ta fi falala akan yin ta farkon dare. Ku yawaita karatun Alkur'ani, ku yi sauka mai yawa, ku yawaita ciyarwa, ku yawaita sakin hannu, ku yawaita alkhairi mai yawa a cikin wannan wata. Ku yi sadaka, ku yi alkhairi, ku yawaita ibada, ku tsare sallar jam'i, ku tsare yin nafiloli musamman rawatib, ku kiyaye yin azkar. Sannan ku yi ƙoƙari duk wanda baya da wani nauyi a kansa, ya gama kimtsa gida, babu nauyin gwamnati, shi ba ma'aikaci ba ne, to ya shiga itikafi, ya yi itikafi don falalarsa da kuma gana da Ubangiji. Ku yawaita ayyukan alkhairi, ku tuba mu Allah, domin Allah na kallon ayyukan ƙarshe fiye da kallon ayyukan farko. In ka samu hatima mai kyau, sai ka dace da alkhairi mai yawa. Allah ya maka afuwa, ya kankara zunubanka, ya yahe maka zunubanka wa'inda ka riga ka yi farkon azumin watan Ramadan da ƙarshe, da wanda ka yi tsakiyar watan azumi. Babu shakka Ramadan dukkansa alkhairi ne. Dukkan watan azumin Ramadan jinƙai ne, rahama ne, afuwa ne, tun da azumin ya kama har ya ƙare. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya fifita ƙarshen azumi akan farkonsa, akan tsakiyarsa. Goman ƙarshe babu shakka sun fi alkhairi. Da kada ku yi wasa, kada ku yi lalaci, kada ku yi ragganci. Wa'annan kwanaki guda 10 manzo Allah na kulawa da su, yana ƙoƙari a cikinsu. Ku yi ƙoƙari a cikinsu domin Allah ya gafarta maku, ya ji kanku.